Wacce da wacce sun haɗu sun yi gulman wacce, sai a rubuta musu. Kowane mala'ika zai rubuta ma wacce ke kula da ita. To haka za su ta yi kullum, haka za su dinga yi, suna yi, suna yi. Idan kin ga sun rufe wannan littafin, to mutum an zare ransa, sai su rufe littafinsu, sai su yi gaba kuma. Allah sa mu cika da imani. Gashi nan rasuwan nan kullum yin ta ake yi. Nan gashi makotan wannan makaranta an yi rasuwan nan, Allah ya gafarta mata, Allah ya rahama mata, Allah sa ta fa sa'a. Jinya da aka yi, Allah sa kafara ce. Na'am. To alhamdulillah, a nan za mu daga aya sai lokaci na gaba. Da fata abin na faɗi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladan tare. Inda ne kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ya yafe mun, ya sanar da mu abin da zai amfane mu duniya da lahira. Magabatanmu waɗanda suka rasu, malamanmu da iyaye da ƴan uwanmu, Ubangiji Allah kai musu rahama. Allah ka kai haske cikin kaburkansu, ka kai dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna cikin kaburkansu. Mu da Allah ke rayar da mu, in tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa muna masu imani akan wannan addini na musulunci. Allah ka mana baiwa da samun aljanna ta firdausi, ka mana kariya daga azabarka ta wuta. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah kai kasan abin da ke damun su, kai ƙasar cutar da take damun su, kai ne mai warkarwa, kai ne mai ba da lafiyan, Allah ka warkar da su. Mu da ka ba mu lafiyar, Allah ka ƙara mana mai amfani fi din Islama. Wannan gari na Wase ko wannan ƙasa ta Wase, Allah ka ƙara albarka a cikinta. Duk abin da zai zamanto ci gaba ga musulunci da al'ummar musulmi a wannan ƙasa, Allah ka tabbatar da shi. Abin da zai zamanto damuwa ko matsala, Allah ka daƙile mana shi. Malumanmu da suka faɗi tashi a wannan nahiya, Allah ka saka musu alkhairi. Allah muna roƙonka, mawadatanmu Allah ka tsare musu dukiyoyinsu. Waɗanda ba su da shi, Allah ka ba su. Waɗanda ka ba su abin yayi baya, Allah ka da musu da shi. Allah muna roƙonka, yadda kuka yi haƙuri kuka zauna cikin gidajenku na aure, Allah ya kai muku arzikinku a cikin ɗakunanku. Waɗanda Allah ya ba su haihuwa daga cikinku, ya taimake ku wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Waɗanda Allah bai ba haihuwan ba, in Allah ya tashi ba su, Allah ya ba su nagari. Masu juna biyu cikinku, Allah ya sauke su lafiya. Masu shayarwa, Allah ya ƙara musu lafiya. Mazajenku da suke faɗi tashi wajen nemo abincin da za ku ci da sutura da za ku saka, Ubangiji Allah ya musu buɗe na alkhairi. Yadda muka haɗu a wannan wuri makaranta littafin Allah Alƙur'ani, muna tawassuli da wannan karatu, kowa da buƙatarsa ta alkhairi, kowa da abin da ke nema a wurin Allah a duniya da lahira, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka warware mana damuwoyinmu. Kowa da abin da ke tsoro yake neman kariya a wurin Allah a duniya da lahira, Allah ka tsare mu, kare mu da kariyarka. Allah muna roƙonka, masoyanmu na fili da na ɓoye, nesa suke ko kusa, a duk inda suke, Allah ka haɗa mu cikin alherinka. Maƙiyanmu na fili da na ɓoye, nesa suke ko kusa, abin da suke nufin mu da shi da damuwa, Allah kai mana kariya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Damuwoyi, matsaloli da suke damun wannan ƙasa, Allah ka kwaranye mana su. Wannan shugaban ƙasa da aka zaɓa, Allah ka taimake shi, Allah ka dafa mar hannu, Allah ka dafa mashi hannu, ka taimake shi wajen jagorancin wannan ƙasa. Allah ka sa za mu ribanci wannan shugabanci nashi. Duk jama'a da za su taru a jikin shi don su taimake shi wajen gudanar da wannan mulkin ƙasa, Allah ka taimake su. Waɗanda za su taru don su rushe shi, su rushe ƙasan, Allah ka rushe mana su. Sauran 'yan siyasan waɗanda suke majalisun tarayya da na jihohi, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah muna roƙonka, alherin da ke cikin wannan yanayi Allah ka sada mu da shi, sharrin da ke ciki ka tsare mu, ka kare mu da kariyarka. Bayinka da kake ma gafara da rahama a wannan wata na Ramadana, Allah ka sanya mu daga cikin su. Anan za mu daga aya sai lokaci na gaba. Da fata abin da faɗi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladan tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, da ƙara masa lafiya da imani, da mu masu sauraro baki ɗaya. Alhamdulillah, a nan za mu riga aya, shi in Allah subhanahu wa ta'ala kai mu zuwa gobe za mu dawo.
Alaikum assalam.
A zuwa karatu
Ayya.
daga yadda aka tsaya. Za mu saurari addu'a da yawa daga bakin
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Bari zan kira ka.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.